Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, mu ne muku fatan alheri. A yau wannan bidiyon namu za mu yi mishi suna "Mulkin Trump darasi ne ga ƙasashen duniya". Me yasa yake darasi musamman gare mu mu 'yan Afirka da sauran mutanen da suke nan zuciyoyinsu da hankalinsu ya zamanto ya mutu, ƙwalƙwalwarsu ta mace? Kullum tunaninsu cewa sai ƙasashen Turai ne da Amerika za su iya taimakon su. To kaga mulkin Trump, dawowar Trump a mulki ya zama darasi ga ƙasashen duniya. Yanzu gashi nan ana faɗa tsakanin ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki da duk inda Amerika take kasuwanci, inda ake kwaso wata kadarori ana shigowa da su cikin ƙasar Amerika da sunan kasuwanci, waɗanda wasu kamfanonin wasu ƙasashe suke gina, Trump yana ɗora musu haraji, yana dakatar da su domin ya rage ƙarfinsu, domin kamfanoninsu na cikin gida su kama kansu, su tashi tsaye ga kansu, su gina ƙasar. Saboda haka fa yake yin shi, yana yin shi ne kawai don ci gaban Amerika. Kuma sai na yi farin ciki da Trump ya zo ya yi amfani da wannan dama da Allah ya bashi ta dawowa akan mulki, ya zo ya ce duk irin wannan ƙungiyoyi na luwaɗi, LGBT, dukka ya ce duk kaf ya yi condemning ɗinsu. Duk hanyar da ake samun tallafi a gina waɗannan abubuwan, ya ce ya rushe su, kuma ba zai bari a samu damar ci gaba da waɗannan abubuwan ba a ƙasar Amerika. Wannan abun shi ya min farin ciki da dawowar mulkin Trump. Na biyu, Trump ya ce duk wani aid, duk wasu ƙungiyoyi da Trump da ƙasar Amerika take ba da tallafi a duniya zai zo rusa. Kuma na yi farin ciki da ya fara rufe waɗannan ƙungiyoyi. Domin wannan ƙungiyoyin da dama ana amfani da su ne ana baiwa ƙasashenmu tallafi don a ci gaba da zalunta mu. Yanzu Amerika ta dakatar, hatta da ƙasashen Europe sun cikin su ya ɗori ruwa. Ku da kuke nan 'yan Afirka waɗanda muke nan, wai kai kana a Nijar, wai kai ka dogara cewa wai ƙasar Nijar ba za ta ginu ba sai da ƙasashen Turai. Sai da ƙasashen Turai. To ga su kansu ƙasashen Turai da Amerika suke cin ƙaho. Kuma yanzu cikin su ya ɗuri ruwa akan Amerika ta janye wasu abubuwanta da take ba da gudunmawa a cikin tafiyarsu na ƙungiyar da suke tare. Wani abun alfahari ne, abun farin ciki ne, domin lokaci ne ya zo wanda dole ka tashi ga kanka. Wasu ƙasashenmu na Afirka suna nan har cikin su ya ɗuri ruwa, hankalinsu ya tashi saboda Amerika ta cire tallafin da take baiwa ƙasashen duniya. In kuna tashi tsaye ga kanku, ku tashi. In ba za ku tashi ba, kuma al'umman ku ne za su wayi gari su zo su kore ku. Da kansu za su kore ku daga kan mulki, wallahi, su kawo waɗanda za su gina ƙasashen nasu. Domin lokaci yayi ne wanda kowa zai tsaye da ƙafashi. Arzikin da ƙasar ka take da shi, ka yi tsaye tsayin daka, naku ne, ba na wasu ba. Kwamin mu a Nijar, a baya a siyasan mu da ake mu dan shi mun tsine mu siyasa. Kuma ba wani ɗan siyasa a yau a wannan lokaci da zai zo ya mana alfaharin cewa wai siyasa ta yi ma Nijar wani abu. In ka ce ta yi wani abu, sai mu ce ka nuna mana shi. Duk titunan da aka yi a cikin Nijar, Bazoum da bakin sa ya faɗa ya ce ba abin da tarayya ta yi. Kakab ɗinsu. Duk ilimin da suke tamaka suna da shi tsawon shekaru 13, duk titin da ka gani tarayyar Turai ta ba da taimako aka yi shi. To mu tambayar da kullum muke yi zuwa ga shugaban ƙasar mu Tchiani, wai shin Kwaldef wani aiki take yi? Ina duka percentage da harajin da aka dinga karɓa a 'yan Nijar, me aka yi da shi a cikin Nijar? An ce titunan da ake tamaka da su, kuma mun san projet da dama da ake cikin Nijar aid ne na ƙasashen duniya. Kenan su a mulkin su ba su yi komai ba. Kenan ya kamata a dinga bibiyar su lokaci zuwa lokaci, ana damƙo su, suna maido abun nan da suka kwasa a cikin tsawon shekaru 13. Domin ba su yi komai ba, kuma gwamnati su ce ta faɗa, kuma shugaban ƙasa Bazoum ne ya faɗa ya ce ba abin da suka yi. Duk abin da ka gani aid ne. Ba mu da komai. Mun gode wa Allah. Amma akwai su Uranium Gate da wasu abubuwa waɗanda aka yi a Nijar, waɗanda aka dinga kwashe da miliyar da miliyar suka ɓace. Kuma duk suna nan cikin aljihunansu. Daga 'yan Nijar mu gode wa Allah. Mutum ko da babanka ne ɗan siyasa, sai dai ka yi haƙuri domin babanka bai komai ba. Kuma mutane suna nan suna maƙarƙashiya da 'yan kasuwa. Ya rage ma 'yan kasuwa mu ku yi hankali, mu mun ƙare da 'yan siyasa, kuma shahin siyasa an shahe shi a Nijar. Domin babin wa'annan 'yan siyasa sai dai a gina wasu, amma waɗancan mun ƙare da shahin su. Wanda za mu gina kuma 'yan kishin ƙasa ne za a gina nan gaba, waɗanda suke kishin ƙasa, wanda suke ƙaunan ƙasansu. Wanda za su zo ne su yi mulki dan suna son ƙasarsu, dan duniya ta shaida cewa su adilai ne, ba azzalumai ba. Don ku sai dai ku yi haƙuri. Kuma 'yan kasuwa da annan yanzu lalatattu daga cikin 'yan kasuwanmu, ba za mu ce gaba ɗaya ba, waɗanda annan zuciyoyinsu sun mace. Har yau 'yan siyasa suke juya ƙwalƙwalensu suna nuna musu za mu dawo. Suna nan suna yi ma 'yan siyasa kamfe.
Ta ɓangaren tsada da abinci domin talaka ya shiga matsala, wallahi bi iznillahi ta'ala, wannan ƙungiyar ta ONAHA da aka baiwa ƙarfi da yadda shugaban ƙasa yake sanya kadarorin ƙasar mu a cikin tafiya harkar noma, wallahi za a wayi gari in Allah za ku yi kumiya. Za a wayi gari sai dai ka sai shinkafa a cikin Nijar ka sai su, to tsada ta magani in ka isa. Odar ta ƙasashen waje in ka kawo ta Nijar kin matasa 'yan ƙasar mu Nijar za su ci, su ƙyale kar ta ƙasar wajen. Dan in kuna gyara halinku, ku gyara, ku dawo ku biye mutane. Wallahi kai dan kasuwa in ka gyara halinka kana tare da al'ummar Nijar, kuma za su yi alfahari da kai, ƴaƴanka za su yi farin ciki. Amma waɗancan 'yan siyasa da kake biye ma, wallahi za mu shahe babin su, kuma kai ma da ka zama munafiki za mu ruba ka cikin baƙin littafi, za a rubuta sunayenku dukkan ku gaba ɗaya. Duk waɗanda suka ba da gudunmawa domin durƙushewa wannan mulkin, domin durƙushewa ci gaban ƙasar mu ko, wallahi za a zo a wayi gari za a rubuta ka a wannan baƙin littafin da 'yan Nijar za su sa matasan mu cikin kai. Su tashi su san cewa ku wa'annan family king tushen ku can a baya sun aikata wata lalata ta kin ƙasar nan, ƙiyayya da ci gaba da independent ɗin ƙasar nan na gaba ɗaya. Don in kuna gyara halin ku, ku gyara. In ba ku gyara ba, dan kanku ku ne, sunan ku da ƴaƴan ku duniya za ta shaida cewa ku lalakkun mutane ne.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, ana wata ga wata. Babbar jami'ar diflomasiyya ta EU, wato European Union, mai suna Kaja Kallas, ta gabatar da wani rahoton ta a gaban ita wannan majalisa ta EU, inda take cewa mun kashe kuɗaɗe masu yawa a harkar yaƙin nan na wato Ukraine. Mun kashe kimanin dala biliyan 134 a yaƙin nan na Ukraine. No excuse to spend more. Ma'ana babu wani uzuri yanzu kuma da ya sa mu ƙara kashe ko kwandala. Lallai Rasha ƙasa ce wacce take mai matuƙar haɗari gare mu, tabbataccen haɗari, while the economy or the European economy is sinking. A daidai lokacin da tattalin arzikin Turai kuma yake nutsewa a cikin ruwa. Politicians insist on financing a lost cause. 'Yan siyasa kuwa suna tsoron zuba kuɗaɗensu don gudun asara. Ina son in sanar da ku cewa everyone living in Europe should open their wallet. Duk wani mutum da yake raye a cikin Europe to dole ne fa ya buɗe aljihunsa.
Ukraine's largest overall donor. We have contributed over €134 billion, including close to 50 billion in military aid. We cannot be talking doing less when we should be doing more. Where there's a will, there's a way. So I don't accept the argument that this or that has never been done before. I want us to find further financing solutions for Ukraine. The Ukrainians fight very bravely, and with our support at every step of the way. Russia is an existential threat to us all. So I don't want to hear what we can't do. I want to discuss and act on what we can do. We should be the architects of creative solutions, not foot soldiers along well-trodden paths. Ukraine's
Saboda haka na dai fahimci kun fahimci ko kun ji abin da ta faɗa gaba ɗaya. Saboda haka yanzu ba magana fa yaƙi ba ce, ba a buƙatar soja a wannan mu'amalar. Abin da ake buƙata a fito da kuɗaɗe, a riƙe tattalin arzikin ƙasar tukunna daga faɗuwar da yake. Ku sani fa a daidai wannan lokacin Rasha ce suke matuƙar tsoro, ita kuma a lokacin take ƙara buwaya, take ƙara haɓaka, tattalin arzikin da yake ƙara burin ƙasa a duniya, daidai lokacin da maƙiyinka ya faɗa cikin bala'i na yunwa ta tattalin arziki da kuma rushewarsa. Wannan yana nuna cewa Putin ya matse masa Afirka, ya kuma matse masa Ukraine ɗin. Sun ɗura kuɗaɗensu a cikin Ukraine domin suna ɗiba dukiya a wannan guri. Sun nitsa jijiyoyinsu suna zuƙar jinin mutanen Afirka. Duka Malam Putin ya fara yanke masa farata. To wannan ne ya jefa su a cikin bala'i. Dama wani tsohon shugaban ƙasar wato Faransa ya taɓa faɗa cewa kar ku sake ku bari mutanen Afirka su waye. Wallahi idan kuka bari suka waye, suka gane arzikinsu, suka san kansu, to sai mutumin Europe ya tafi Afirka kwadago. To da alama dai an ɗauko wannan hanya.